Dije da Sangami, littafi na ɗaya. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan ɗan takaitaccen labari nawa mai taken Dija da Sangami. Na yi wannan ɗan takaitaccen labari ne domin nishaɗin kuma soya. Allah ya sa yadda na fara lafiya na kammala lafiya. Allah kuma ya sa wannan ɗan labari ya nishaɗantar ya faɗakar kuma. Wannan littafin ɗin kaco kam tukwici ne a gare ki, baiwar Allah. Ba ni da bakin da zan yi godiya gare ki sai dai fatan Allah ya bar zumunci. Tab, a radu yau za a yi masifa da bala'i a gidan nan idan ba a fito min da tuluna ba. Farkon labarin namu kenan, littafin Dije da Sangame. Dan rainin wayo, a rasa tulun wadda za a sace a gidan nan sai nawa? To Yasin ba zan yarda ba. In ma mutum sata yake yi to wallahi ko kayan haram ne ba zai ci ba, kayana kuwa haram. Don ba na ɗaukar asara, ehem, gwara a fito min da kayana ma. Yarinya ce wadda ta gaba ɗaya ba za ta wuce shekara 13 ba a duniya take ta zabga wannan bala'i, tana yi tana kuma kumfar baki a dole wai ita masifaffiya. Kausar da take gefe ta ce, haba Dija, wannan wani irin abu kike ne kina ta yawon faman jawo ma mutane bala'i haka? An faɗa miki Zainu ce, Zainura ce ta ɗauke miki tulunki, amma kin zo kina damun mu. Kafin ta ƙarisa ta yi sauri tare da tafa hannu da dukan cinyar ta, ke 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 ke, dakata dakata malama, waye kasa da ke balle ki kwasa? Tsaya matsayinki, in ba haka ba alƙur'an yanzun nan na yi kusa da ke. Lokacin da aka ɗauka mini tulu ai ba ku yi magana ba, sai yanzu za ku zo kuna tsomo wani shegun bakin ku a wajen. Dogon tsaki ta ja ta ci gaba da bala'inta tare da tafiya rafin. Gaba ɗaya rafin zai kake wuri ya yi tsit kamar ruwa ya cinye su. Ba abin a taɓa ta ba, Goggo ta yi sammako ta ce ana baƙin ciki da jikarta, shi yasa kowa yake tsoron ya taɓa ta. Don haka Dije sai da ta zama wani abu. Babu abin da Goggo ba za ta iya yi akan Dije ba. Abin nan ya ishe su. Wata yarinya da take gefe da ta rarumo wani katon sanda ta yo kanta ta ce, to don ubanki in kin isa ki tsaya ki nuna mana ke mara kunya ce. Ai kuwa haba, ai kuwa kafin ta kai wani abu tuni ta juya a guje. Kin bi kin dame mu, waye sa'ar ki anan ne? Ai Dije na ganin da gaske tayo za ta daddaka ta da sandan nan, kawai sai ta ruga a guje. Gaba ɗaya rafi suka sa shewa da ihu. Tsayawa Dije ta yi daga nesa tana aiko ma yarinyar nan zagi. Wallahi sai na rama akan ƙanwarki, shegiya kawai. Ta sake falfalawa a guje tana haki. A ƙofar gidansu ta samu yara suna wasa, suna ganin ta kowa ya kama gaban shi kafin ya sha na baki. Tana shigowa kuwa cikin zaure ta fara sa ihu tana kuka. Kuka take har ta shigo gida, ko kallon ta Goggo bata yi ba, ta ƙyale ta. Ganin ba sarki sai Allah ne yasa ta nemi guri ta zauna, sannan ta ce, sannu da aiki Goggo, kamar ba ita ke kuka yanzu ba. Ta faɗi haka tana wuƙi-wuƙi da ido kamar an tare Audu da Audu. Ta faɗi haka tana zaro ido. Goggo ta dube ta da kyau. Ai ke zan yi wa sannu, ba ni ba gantalalliya kawai. Kullum baki da aiki sai sakin baki, an ce an sace min ɗan tulun da nake ciki kaf sun ƙare. Yau ma kin je kin zauna, banda wannan yarinya Zainu yar albarka da ta ɗauko mini tulu, da shi ma an sace ya salwanta. Shiru tai shiru ne, ban ce komai ba domin na san ba ne da gaskiya. Sai ma tashi da na yi na koma gefe kusa da ita na ce, Goggo yunwa nake ji, don Allah me kika dafa mana? Na faɗi haka ina zumburo baki. A hasale ta dube ni. Yunwan nan sai dai ta kashe ki, da bata kashe ki ba in kin bani ajiya ba sai ki zo ki ɗauka ba. Ai kam dama kamar jira take kawai ta yi rigib ta faɗi ƙasa ta soma ihu. Kururuwa nake yi, wayyo Allah, wayyo Allah na, Goggo ta kashe ni, na shiga uku, zan mutu da yunwa. Da sauri Goggo ta yi kaina, tashi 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 kafin ki sa jama'a su taru mini, saboda ƙaramin aikin ki ne, bara bara ya nuna na zuba miki, ai shikenan ko. Tashi ne na koma gefe na zauna ina ɗan guntun kukan munafurci. Da ƙyar Goggo ta lallashe ni, yi haƙuri ‘yar baba, na zuba miki. Kika gama ci shikenan ki tafi makaranta ko? Sauri na zaro ido na ce, tab, ai ni da karatu mun yi hannu riga, yau ma meye abin yi in ban da faɗa?
To me ma ni ban faɗa miki ba, tun wancan satin mai makarantar ya ce kar ya sake gani na a makarantarsa. Goggo ta dube ni da kyau ta ce, saboda me, laifin me kika yi? In ji dalili. Saboda na fi kowa ilimi ne ce kar in sake zuwa. Hatta ayya, shi mai makarantar ne? Ai baki sani ba goggo, shi mai makarantar sai da ya sara mini, shi yasa na ya ce kar na sake zuwa ma. Goggo ta dube ta ta ce, da kyau, da gaske kike yarinyar nan? Kau da ido na na gefe tare da zumburo bakin ce, goggo to zan miki ƙarya ne? Matsowa kusa da ni goggo ta ce, kai da gaske dai, ke dai wallahi saurin fushi gare ki. Ai ni murna sai ta sa ni na tambaye ki ai. Ɗan rera min kaɗan in ji me yasa in ji karta wata fita kowa. In ta faɗi haka tana murmushi, ai ni ma na sani. Na dube ta na ɗan ɓata ran, yunwa nake jefa goggo. Yauke da Allah ka ji min fa wani irin yayi, da Allah. Ki ɗan rera mini kaɗan, kin ga kenan. Daga nan sai ki faɗa min me zan baki. Da sauri na ce, da gaske kike goggo? Na tambaye ta, na taɓa miki ƙarya ne? In ke dai rera min kawai. Gyara murya ta yi ta soma karantowa, A is for alale. Babban magana. B is for baƙin mutum. Babban magana. C for siriri siriri. D is for damuwa, ko kuma in ce yunwa. Yasin ni na gaji wallahi, ta faɗi haka tana ɓata rai. Washe baki goggo ta yi cike da farin ciki tsaf. Ai dama ni na sani, in dai har ni na haifi ubanki to dole ki fi kowa ilimi a wannan makaranta. Yo ni ko za a kashe ni ai ban iya ba. Ni kaf ke a ƙauyen nan ma sai in ce babu wanda ya iya irin wannan. To ai dole su ce kar ki sake zuwa makarantarsu, domin za ki iya sama a kore su a ce ba su iya ba. A bar a bakin zaninta ta kunce, ungo ₦10 ne, je ki siyo abin da kike so ki dawo, ne kuma ina jiran ki. Kai yau ni goggo na rasa wace kyauta ma zan yi miki. Lallai kan kin biya ni yan nan. Je ki ki dawo, je ki ki dawo, banda tsokana banda neman faɗa, kin ji? Kar ki shiga harkar kowa, kin ji ko? Ki je ki dawo lafiya. To goggo. Ta miƙe tana fita ko ta iske wani gungun mutane, da alama ma faɗa take yi. Ai kuwa da gudu ta afka gun, ta gane me ake. Kafin ta isa gun kuwa ta ga an gama faɗa ɗin. Ta ma manta inda za ta je, ga abin da za ta je ta siyo. Wannan kenan. A can gefe guda kuwa a tashan mota, wani gaye ne na hango shi ya sauko, kowa na ta kallon shi. Matsowa na yi domin in gani waye ne wannan gayen. Kan uba, saboda tsabar haɗuwan shi da shigarsa, ruɗewa na yi sai da na kasa sai ta kaina, wato ku yi haƙuri. Kai jikinsa kaɗai ma komai nashi abin kallo ne, hatta kayan jikin shi. Riguna ne guda uku, irin goodbye to Lagos ɗin nan guda uku ya saka duka a jikinsa. Sai dai kuwa ɗaya ya fi ɗaya tsayi, ɗaya ya fi ɗaya tsayi. Wando kuma pantalo ne da shi, saboda tsabar rinewan shi ma ban san wace kalar wando ba ce a jikin shi. Gaskiya ya kwaɓa ba kaɗan ba. Kumbotson shi gashi da wani baƙin gilas a idanunsa, banda ma sarki sarƙoƙin da ya rintaɓa a wuyan shi, sai ka ce wani kare. Kai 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 kai, abin ba magana ko ga wani facing cap da ya zo ya sa wani yanayi. Kai wallahi iya gayin nan fa ya haɗu. Sai gashi kuwa yana jan Ghana must go, domin ƙaramin ma da ya rataya a wuyansa. Wannan kenan. Tun da ya sauka a ƙauyen Babura da ke jihar Jigawa, kowa ya ruɗe, ga Sangami, ga Sangami, ga Sangami ya dawo daga Lagos. Shi kuma sai wani shan ƙamshi yake yana huhuwar hanci, wai an ce dole gashi ya dawo shi ɗan birni. Har ya shigo garin yara sai bin shi suke kallon su, suna ta kallon shi, ana ta gasan game, gasan game. Juyowa ya kalle su ce, kai me yasa kuke bi na? Tsawon da ya musu ne domin ba su san ma me yake nufi ba, saboda turanci ya magana. Ya nuna su da ɗan yatsa sannan ya kaɗa kai ya wucewarsa. Duk ƙauye aka ɗauka ga Sangami ya dawo, Sangami ya dawo, kowa yana so je ya gansa. Tun da ya shige gida yake yi wa gidan kallon uku uku naira uku saura kwata. Ya kasa zama, ya kasa tsaye. Ummansa duk ta bi ta kasa nutsuwa, murna ya cika ta. Ta dube shi kawai ta ce, ka zauna mana. Girgiza mata kai ce, no mom, I can't. Wai mom, Allah garin nan zafi ne da shi gaskiya da sake. Wai mom, akwai.
Wai mom, akwai kuraba kuwa in yi cash? Me? Mu a Lagos da shi muke cash. Umma ta sake duban su da kyau sannan ta ce, kai me ka ce? Ni ba ban san me kura menene ma? Kuraba za ki ce fa. Daɗin zama a Lagos kenan, da kin san shi. Mariwe, wato wai yana nufin anyway. Kai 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 kai. Bara na je na dawo, zan shiga gari in dawo. To abincin fa? No, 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 ba ku da irin cimar da nake so ki ce na ci, shi yasa. Yana gama faɗan haka yasa kai ya fice. Duk inda ya bi sai an ce, la Sangami, ashe ka dawo? Sai dai ya ɗaga musu hannu alamar wai shi ɗan birni ɗan Lagos baya magana. Sai da ya gama zaga gari sannan ya dawo a gajiye domin yunwa ta ta'addabe shi, ya dubi ummansa. Wai mom, akwai wani abinci kuwa umma? Umma ta dube shi da kyau ta ce, oh Allah Sangami, wai duk ina ka ji wannan yaren ne? Na ji mana umma, har da wannan ko? Me kike kira na da shi? Me shi kuma? Ok, mom za ki ce, ma'ana umma na kenan, mom kenan. A haka dai suka yi ta hira, yana ta kwakkwaɓa mata wasu wasu ta gane, wasu kuma sai dai ta yi shiru kawai. Kwanaki 5 da dawowar Sangami ƙauye, amma kullum da riga ɗaya ƙwarafal da ita, duk ya yi daƙan-daƙan da sauran kayan nashi domin gwaninta. Yau dama ai duk sun tsufa. Dije ce ta kalle shi ta ce, wai kai kan Sangami ba za ka cire wannan rigar ba ne? Kullum guda ɗaya tun da ka zo. A hasale ya dube ta, idan tsohonki ne ya siyo mini ba sai ki sa na cire shi ban sa wani ɗin. Kallon shi ta yi ta ɗan tsaya na minti 2, in kawo maka fura ka sha. Da gudu ta ɗauki bokiti sai bayan gidansu. Tana yin bayan gidansu ta je ta samu jar ƙasa ta zuba a ciki, sannan ta ɗebo ruwa ta zo ta zuba ta kwaɓa, sai da ta kwaɓa shi ta tsiyaya a wani bokiti, sannan ta zo da gudu ta tafi. Tana tafiya ta fita ta ce, Sangami. Juyo wanda zai kawai yana juyowa sai ta kwaɓa masa a jikinsa. In ka ce ubana ne ya saya maka, to gashi nan sai ka je, ai gashi ne nan na saya maka. Ya dubi farar rigansa gaba ɗaya ya riga ya dafe kan babban butan ubanki. Eh, lallai yau za a yi kan babban butan malam cikin garin nan, za a yi bala'i. Ai da gudu ya kanta, ita kuma ta shige gida da gudu tana ihu tana kiran goggo ki fito, goggo ki fito. Fitowa da goggo za ta yi ta ga wani shegen ne zai taɓa mata jika. Da sauri Dije ta ɓoye a bayanta. Goggo ta dube shi ta ce, Sangami, me haka? Baka da hankali ne? Ban sani ba ɗin. Kar ki rena mini hankali mana, ki kalli abin da ta yi mini sannan ki tsaya kina tambaya na. To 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 to, shikenan. Tun wuri ki matsa kafin ma na haɗa ku da duka dukanku, don wallahi sai ta biya ni, in ta biya ni yar Oshodi na. Na je na siyo ta har ₦250 fa na siyo ta haka kawai. In dai ana son zaman lafiya a garin nan, a biya ni kayana kawai wallahi. Nan ya shiga ya kicin kicin da goggo, wai sai ta bashi Dija ya dake ta ko kuma a biya shi rigan shi. Tsawon da ta daka aka daka masa ne ya sa shi tsayawa da sauri kawai tare da juyowa. Mahmud ne ya iso wajen tare da cewa, subhanallahi. Ganin goggo a ƙasa ne an tumurmusa ta, kai Sangami, baka da hankali? Me ya haka? Huci ya fara yi kamar wanda ya yi faɗa da wani zaki. Yo, ba haka ba, ba yarka ce ta ɓata min riga ba, shine nake so a biyan kayana. Malam Mahamudu ya ce, kai nawa ne rigar ɗin? 250 ne, ga kuɗin motan da na hau na je ₦100, ya kama 350. Dije ta yi saurin cewa, kan uba Yasin, baba ƙarya ya yi, baba kar ka biya, abinda rigan ya tsufa ma. Juyo wasan game a fusace, wallahi baba inda ina da sauran ganin mutuncinka ba don haka ba ko ehem, wallahi in ba a bani ba ko da na nuna maka ni shegin Lagos ne, kuma wallahi sai an biyan kafin na bar nan. Goggo da take ƙasa ta kasa magana ta ce, kai Muhammadu, biya shi mu huta, ka shigar da ni ɗaki na huta, ba zan iya tashi ba. Goggo kuwa da take zaune a ƙasa sharaf ta kasa tashi, ta dubi Mahamudu, na ce ka biya shi kuɗin shi ko ka shigar da ni ɗaki ko. Hannu na rawa ya ciro kuɗi tun kafin ma ya riga Sangami ya fisge a hannunsa kawai. Wani yaro, kai wani irin yaro ne mara tarbiyya, bara ka bari na ƙirga ba sai na baka ka wani fisgiya. Murmushi Sangami Kawai yayi, sai da ya ƙirga ya cire nasa sannan ya dubi malam. Ai kam ka bari kawai baba, duk wanda ya je Lagos dole zai koyo rashin kunya. Ba dai kamar wannan bakan a garin hakan ɗin ba abin da kuka iya ko su yi shashanci. Haka zalika kuma babu uwar mahaukaci a Lagos. Ya faɗi haka yana wani irin tafiya irin na tantiran 'yan iskan nan. Dije kuwa da take wurin ta ce tabɗi, iris take jira kawai ta fashe ta ce kai Sangami, ai sai ka ba mu rigan tunda an biya ka kuɗin ko? Juyowa ya kalle ta, ai sai ki zo ki cire in kin isa, tantiriyan mara kunya. Ya sa kai ya fita. Za ta ƙara magana Malam Mamudu ya daka mata tsawa, unguna yar ƙota kawai, duk ke kika jawo mana haka, maza ki shige kafin na zo wajen na tattaka ki. Ɓata fuska ta yi tare da shigewa tun tana tuna irin rashin mutuncin da za ta yi wa Sangami domin sai ta rama. Shi kuwa Mahamudu da ƙyar ya cicciɓi Gwaggo kai ta ɗaki, sai dai kuma mai mita take wai Dije ta janyo mata duka. Shi kuwa uban ba abin da ya ce, ya san zai iya jawo ma kansa ne in yi wani abu ma. To a gefe guda ko ni kan Goggo wannan tsifar ta ishe ni, tun ɗazun sai danne ni kike yi, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wai kina mini tsifa. Ta faɗi haka yayin da take zumburo baki. Rankushin ta Goggo ta yi akai, rufe mini baki sha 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 kawai, ana miki abu kina wani abu, ana yin gabas kina yin yamma, ko baki so ki fi 'yan matan ƙauyen nan kyau ne ka? To ni ina ruwana da wani kyau, ai na san ba ruwanki, amma rabonki da ki canza wannan kayan da ke jikinki kwana nawa kenan? Sati ɗaya ne kawai fa Goggo. La ilaha illallahu, ashe shi yasa nake ta jin ɗoyi da wari mana, ni ido na ba sa gani sosai, shi yasa ban kula ba. To dan ƙawar uwarki ta fari kin ga dama ma kar ki canza shi ko ba yau ba, in kika ga dama sai ki ta zuwa, kuma ba za ki sake zuwa dandalin ba. Yo ni kaka, ita kuma ƙawar innata ta farin mai ta yi miki da zaki zage ta? Ni ban ma san ta ba, gidanku ta min fitsararriya kawai. Da ke da Sangami a garin nan ban san wanda ya fi wani rashin mutunci ba. Tashi ki je ki wanka ki canza wannan kayan na jikin ki wuya. Idan ba haka ba babu ke babu zuwa ko ina, wallahi na faɗa miki aradu sai kin yi wankan ga. Ai kuwa to wai wankan nan dole ne Goggo? Ina dai jin jikina ba wani irin, babu komai a jikina. To ina ruwana, ke dai kawai ki min tsifan nan, ba wai ki sa mini ido ba. Zafin rankwashin da ta ji a kanta ne yasa ta kasa karisawa, da gudu ta tashi ta fege kanta a 360 ta bar gida. Goggo ta yi ta kiranta, Dija, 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 galan ba za ki dawo ba ko? Amma ina Dija kan an tafi, na gaba yayi gaba, na baya sai labari. A can gefe guda kuwa Sangami ne yake nan, wai yanzu me kake nufi ne? Ni kam ina so in sani. Ni ka ce min za ka tafi Lagos ka yo sana'a domin mu fita daga wannan takaicin, amma ni ko kwandala baka kawo mini ba, balle tsara ba. Ni ai ban ga amfanin tahiyar taka ba, wato kana nufin baka zo min da komai ba kenan? Sangami da ke zaune riƙe da sandar rake a hannun shi ya ce, ni fa mom bari ki je. Ko da na je Lagos ɗin ma ban da kowa, ga garin da na shige, garin na shege ne da shegiya, kowa neman kuɗi ya zo yi kawai. Ni kuma nan da kika gani na kuma babu sana'ar da ta dace da ni banda sata. Babban magana. Haba haba haba, sata kuma Sangami? Eh to me a ciki? Haba Sangami, sata fa kace. A zuri'ata wallahi babu irin mai wannan halin, babu ma mai irin tarbiyyar nan, ba tarbiyyar da na koya maka ba kenan. Murmushi ya ce ho ho ho, inna kenan. In sana'a ne ai sana'a ne, in sana'a ta kai menene wannan? Ba wani abu, sana'a duk sana'a ce, sata ma sana'a ce. Cike da takaici inna ta ce lallai kam lagun ɗin nan yake ko legun ne, to bala'i ne kawai, ba za ka koma ba in dai ina raye. Gwara ka zauna a nan, duk maganan da za ka ja ka ja, na ji na gani, amma babu inda za ka ƙara zuwa. Inna walla mun ina walla mum da sake. Ai kuma sai dai ki yi haƙuri, don tun da na je na ga Lagos to wallahi na sha jan miyanta, to ban ga uban da ya isa ya hana ni zuwa ba. Ai ni mum bara ma ki ji, duk kayan nan da na zo da su to sato su ne, wai baki lura ba ne sun mini yawa?
Na wani inyamuri ne ai na sato. Ai Mamun, ban faɗa miki ba. A Lagos ɗin nan ai ba a tausayi, shi yasa da na je kawai na cire hulan mutunci na kife shi a gefe, na sa na rashin mutunci nake abin da nake so. Ni kin gannin nan ma bara na tashi na shiga gari ko zan ga wadda zan cuta na dawo. Inna da ta sake baki tana ta kallon Sangami, ta kasa cewa uffan har ya fita. Ho ho ho, Allah gani gare ka, ka shirya min Sangami. Ni da nake gefe kuwa na ce amin. Dandalin da 'yan mata suke da samarin ƙauye, kowa ta ci ado a dole wai ga ta haɗaɗɗiya, sai wani jiji da kai suke yi, wasu kuwa sai da kaya ne ya kai su, wasu kuma suna taɗi da samarin su, wasu kuma da babu an yi tagumi. Gefe guda na hango Dije a zaune zugum kamar an aiko mata da goggonta ta mutu. Ita fa yau a sama take ji, domin wankan nan da goggo ta sa ta yi jira kawai take wani wa mata magana ta sauke a kansa. Sangami ne ya taho yana tafiya irin na tantiran 'yan iskan nan. Ganinta da ya a zaune ne ya ce tabɗi, har zai wuce sai kuma ya ƙara dawowa ya kalle ta, ke me ya haka kike a nan? Ko kallonsa bata yi ba don dama mugun haushin shi take ji. Ya ƙara dubanta, na ce uwar me kike a nan? A kufule ta dube shi ta ce ban sani ba. Ina ruwanka ɗan shishigi kawai. Ke kin san da wa kike magana kuwa? Ya faɗi haka yana neman faɗuwa a ƙasa saboda tangaɗin da yake yi. Allah kaɗai ya san me ya je sha. Tsaki ta ja kawai ta ƙara jan tsaki. To waye in ba Sangami ba banza? Ni kaga ba ni da lokacin ka, sai an jima. Ta tashi fuhu za ta wuce. Shin gabanta ya ce ba ni minti ɗaya mana ko za mu ɗan gana. Kan uba ido ta zaro ta ce me kake nufi? Ko ma me nake nufi? Ko ma me ai ya ba ta amsa. Tsaki ta ƙara ja ta ce aikin banza kawai, ka je ka nemi sana'ar ka, ka nemi daidai da kai, ni na fi ƙarfin ka. Ta juya fu ta wuce. Ke ni kike gaya ma magana? Ni kika gama iyayenki ma duk iskancin su a radu sai na aure ki ko sun ki. Cak ta tsaya ta juyo, iye ni ɗin me kace? Amma wallahi ka rena wa kanka wayo wawa kawai. Yanzu kai ko kunya ma baka ji ba? Har gida fa ka je kai wa babana rashin mutunci akan riga. Yau ko maza sun ƙare a duniya ma me zan yi da kai? Tir Allah ya kiyaye wallahi. Kar ki sake ce mini rashin kunya, in ba rashin kunya irin naku na talakawa ba, banda tsiya irin naku, arziki na kira tsiya na janye ki. To a radu ko zaki mutu ba ki samun miji kamar ni. Domin kaf Lagos sai abin da na ce ake yi. Duk 'yan iskan nan ma haka suke nan. To me ma abin nan? Ni ko baki buɗe nake kallon shi ce tabɗi. Haka ne ko in ce ban sani ba. To ko shi ma abin da na sasa yake yi. Kai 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 kai. Wani mahaukacin dariya ta kwashe da shi sannan ya kalle ta kalle shi sama da ƙasa. Ku ji Sangami fa dan Allah, babban mutum haka. Tare da watsarwa, ke a radu kar ki nemi fa ki raina ni, don kin gannin nan don na ce ina son ki, in ba ne ba babu wani wanda zai ɗauka ke a ƙafa ko a ƙafa aka ɗauran ki ai kuncewa zan yi saboda tsantsar baƙin ciki ma. Me zan yi da ke? Kina nan da baƙin jinin ki. Tsaki ta ƙara ja sannan ta ɗaga ta kama gudu tare da masifa ta ce Sangami, Sangami, wallahi Sangami ka fita a harkata. Na rantse baka san wace ce Dije ba ko? Idan lokaci yayi ka ci gaba da shige min hanci da gudundune zaka gani sai na sa yan ƙaura sun ma shegin duka yasin. Ta ja tsaki ta bi gefen shi ta wuce, sai da ta yi nisa sannan ya ce aikin banza wai gara da sayan keke. Sai kuma ya shiru can ya gama nazari sai ce kai amma fa ta cika min magana, za ta sa a mini duka. Tsaki ya ja, to ni na jawo kaina, amma wallahi sai na aure ta, ko da ko gidanmu zan saya in sayo, in ya so daga baya a saya mana wani. Washe gari goggo ta tashi da mashashshara ne, dama yaya lafiyar kura ma balle kuma. Sai mita take tana kwance tana ta lissafa wadda take bin su kuɗin goro da na aya wadda take bi bashi. Goggo ta ce tana kwance tana ta lissafi. Dije ta ce oh goggo, ni kan wai ni kam mutuwa zaki ne kike ta lissafi haka? Goggo da take kwance ta ce yar nan ni dai wa ya san gaibu, ni dai kam na bar miki amana, ki tabbatar kin an so min su duka bashin da nake bi. Karamin tsaki Dije ta yi sannan ta ce to yo nawa ne ma duka duka, na san ba zai yi murtala 3 ba. Ware ido goggo ta ce ke alƙur'an naira 75 ne.
Nake bi kuma ko na mutu ban yafe ba, in dai ba a amso min kayana ba. Ke goggo, in ba a amso ba, ba za a fasa wani abu ba fa. Ni fa kawai ki bari, in ma kin mutu ba amso ba, ba za a fasa saki a kabari ba. Daga ni wallahi da kin mutu ma na samu lafiya. Bari bar ambato mutuwa da kabari da Allah, bari bari. Wata mahaukaciyar dariya Dije ta sake yi da shi ta ce, ashe dai goggo kina tsoro haka? To na ji an gama. Sannan ta ƙara da cewa, goggo kin ji Sangami wai yana son aikan ta ƙarisa zubur. Goggo ta miƙe, ina Sangamin? Ta soma waige waige. Dije dariya ta har da riƙe ciki, wayyo ciki na goggo, cewa fa ne ya ce wai yana so na shine. Ke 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 ke, dala rufa min baki, sha sha sha, ki bar ni, ki raba ni da samarin shashancin nan fa, raba ni da samarin kakata, in mutu maza su kai ni ba mata ba. Ki daina kira min annoba a nan fa. Ba ta rai Dije ce ta ce, goggo Sangamin ne kike kira annoba? Yau ba zan ci abinci ba. Ta tashi ta fice ta shige ɗaki a hasale. Goggo ta ce, in kin ci abinci ma ki rena mai unguwar garinku. Hito ki ta yi gidanku, ban iyawa walla tun da sauran ƙarfi na kafin ki ƙarisa ni. Babban magana. A can gefe guda kuwa Sangami na zaune tunani yake. Ta ce, wai tunanin me kake ne? Ko abincin ma ka kasa ci? Gashi wannan kaya ne na jikinka, ka cire shi mana, sun yi dauɗa sosai fa, sai tsami suke yi. Mom ne ta faɗi haka tana kallon Sangami. Ajiyar zuciya ce, bari kawai mom. Jiya kam gwamnan Lagos ya kira ni, kin san ya bani kuɗi a jiya, shine yanzu yake so na bashi kayan shi, kuma ya ce kar na dawo sai da mata. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sangami, ka ce aure kake so? Wani hanzari ba gudu ba, a garin nan dai babu mai iya baka mace ka aura domin kowa ya san halinka. Ban san ko a can Lagos ɗin za su iya ba. Ɓata rai ya ce, to ai ni mom Dije nake so. Zaro ido ta yi cikin firgici da tsorata ta ce, kai wata Dijan? Ba dai Dijan goggo ba ko? Da sauri ya miƙe tsaye yana washe baki har haƙwara suka fito. Yauwa mom, ashe kin ma santa. A radu in ba ita ba sai dai rijiya, ita nake so zan aura kuma. Yanzu kai Sulaimanu ka rasa wacce za ka aura sai Dija? Waye bai san fitsaranta ba? Ko ni ranan suna faɗa da na raba su sai da ta faɗa mini baƙar magana. Maimakon ka auro mai hankalin da za ta nutsar da kai sai ka ƙara kwaso mini zangongon. Ban gama da kai ba ka ƙaro min wata? So kake yi na mutu ne? Ai kuwa ware ido ya ce, yo ne kam tunda mom kika iya da nema balle Dija, ni dai ku aura min ita kawai ko kuma na tada ƙura a garin nan ayi asarar rayuka wallahi, domin kuwa ba zan taɓa yarda ba. Idan ya so na ɗauki matata mu yi Lagos, can mu je mu huta abinmu. Bari ma ki gani, a gidansu zan je na karya, ehen, komai ta fanjama kwamjan ko a jikina. Kafin ma mom ta yi wani magana ya fice daga gidan abin shi kawai. Bin shi ta yi da ido, lallai kam. Kai tsaye Sangami ya shige gidan su Dija ba tare da ya sallama ba, bari ya jira izinin shiga. Inna da take kurɓan koko da ƙosai a zabure ta miƙe tana neman tuntsirewa a ƙasa. Dariya Sangami yake ce da shi, wallahi na so ki faɗi na sha dariya. Ko kafin ma ya ƙarisa Dije ta fito. Kallon juna suka yi gaba ɗaya, saurin rufe fuska suka yi wai kunya. Sangami ne ya fara buɗewa tare da kashe mata ido ɗaya. Rufe ido ta yi tare da tuntsirewa da dariya. Inna da take tsaye tana kallon ikon Allah ta ce, kambun uba, tun da uwata ta haife ni ban taɓa ganin mara kunyan yaro irin ka ba. Uwar me ka zo yi a nan? Ko an rubuta an ce nan gidanku ne? Ta juya ta kalli Dija, ke kuma kin manta rashin mutuncin da ya mana ne da babanki ne? Ko baki san waye Sangami ba ne? Waye in banda ɗan iska tantiri? Sangami ya ɓata rai ya bata amsa kai tsaye tare da tashi tsaye. Kin ga wallahi ina dai ganin sauran mutuncinki ne, in banda haka wallahi komin tsufan mutum ni ba ganin girmansa nake ba. Ehem, dan sai na sauke masa kwando rashin mutunci na ba kaɗan ba. Ya juya ya kalli Dija, sai mun haɗu tun da wannan olgel ɗin ta sa mana ido. Bara na tafi da wannan kokon da ƙosan na ci domin yunwa nake ji. Ya ɗiba tare da ficewa abin shi. Cike da al'ajabi nake kallon sa har ya fita. Dija ta ce, kin ga inna, kin kore shi ko?
Mutum ya zo hira kuma kina ta ɓata mai rai, wallahi ne gaskiya gaskiya. Ba ta bari ta ƙarisa ba ta ce, kin ci gidanku, kin ci gidanku akan wannan ɗan iskan. To wallahi ba a gidana ba ehem. Inna in ki bari tam, wallahi ki bari dan akan Sangame. Ba ni da mutunci, zan iya shata wa kowa layi wallahi. Ni ma ai zan shata layi. Iye, Allah mai iko. Fitowa kawai ta yi, to fita mana don ubanki, a radu ban iyawa walla. Tsaki Dije ta yi sannan ta wuce fu abin ta riƙe riƙe baki inna ta yi ta ce, yau ni yasu na ga ta kaina. Lallai kam. Ƙarshen babi na ɗaya kenan cikin littafi na ɗaya, littafin Dije da Sangami. Mu je zuwa a babi na biyu kuma babi na ƙarshe, kasancewa dama na ce muku taƙaitaccen labari ne, babi biyu gare shi. A cikin babi na biyu littafi na ɗaya kuwa, direct gidansu ta nufa, laɓewa ta soma yi domin tana tsoron mahaifiyata. Kasancewar ta ‘yar fari ce, shi yasa ba ta sakar mata fuska. Malam Mamudu ta hango gefe guda yana shirya karerayi. Ƙarisowa ta yi kusa da shi, daga ido da zai yi hango ta, turus ya tsaya, ya san babu alheri. Ba tare da ta gaishe shi ba ta turo baki, wai in na ce ta ce na tafi gidan ubana, me kika mata? Ya jefo mata tambayar ɗin, ƙunƙuni ta fara yi, to ni wai ba akan Sangami ba ne? Zare ido ya ce, wai ke wani Sangamin? Ba dai wannan ɗan iskan yaron ba, me ya haɗa ku da shi? Haɗa rai ta yi, haba baba, haba ba ni dai ka daina ce mai ɗan iska, alƙur'an sansa nake, shi ma kuma haka. Dan inna ta faɗa maka shine yau ya zo hira inna ta kore shi, shi yasa na dawo nan da zama. Dan ni wallahi in ba Sangami ba sai dai in kashe kaina kawai. Zare ido malam ya yi, Dije ni kike faɗa ma wannan magana dan baki da kunya? Turo baki ta yi, ni to ni haka kawai ba bara a bar ni in ga. Ganin yadda Malam Mahmudu ya warwaro sanda ya sa ta zuwa, ya sa ta a gaba ne ya sa ta zuba a guje ta bar gidan. Sallallami yake ya shigo, lallai kam fa, lallai kam ba laifinki ba ne. In ban ɗau mataki ba nan da wasu lokaci Dije za ta fi ƙarfi na. Shigowa cikin gida yana ta goge zufan da ke karyo masa. Ita kuwa Dije tana barin gidansu ta soma tunani ina za ta nufa. Tabbas idan ta koma gidan Gwaggo dariya za ta mata. Wata zuciyar ta ce mata kawai ki je gidan su Sangami abinki, ki je ki huta. Yes, hakan kuwa zan yi. Da wannan shawara kawai ta yanke shawara domin hakan zai fi mata. Ta yi kwana sai gidan su Masoyi. Tana isa ta iske ƙofar a kulle, alama da ta ciki aka kulle ƙofa. Ganin za ta sha wuya ne wajen ƙwanƙwasawa ya sa ta kawai yin shawara ta haura katanga kawai. Hakan kuwa aka yi, tsalle ta yi kawai ta kasa ƙarisowa, ita bata ƙarisa sama ba kuma bata faɗo ba. Ganin in ta faɗo wuya za ta sha ya sa ta soma ƙwala ƙira. Lady mai kan kaza, Lady mai kan kaza, fito ki sauke ni, a rado na kasa. Sangami na kana ina ne kai ma? Da sauri mum ta fito jin sunan da ake kiranta da shi, wai Lady mai kan kaza. Daidai nan shi ma Sangami ya fito jin muryar rabin ransa. Da sauri ya saka mata bokiti a ƙasa sannan ya ce ta taka ta sauko. Yanda ya faɗa kuwa haka aka yi, sai gashi ta sauko daidai lafiya ƙalau. Ta dubi Sangame suka kwashe da dariya. La ilaha illallahu, me zan gani haka ke? Ta nuna Dija, me kika zo yi a nan don ubanki? Turo baki ta yi, ni ai ba gunki na zo ba, wajen Sangami na na zo. Murmushi Sangami ya ce, yauwa zo mu je, kin ji masoyiyar? Zare ido mom ta yi, Sangami ina za ku je? Ɗaki mana mom, ya ba ta amsa a taƙaice. Kut, amma wallahi da ka ci buhun ubanka ba dai a gidan nan ba. Wato ba ku da kunya ko? Juyowa kawai, juyowa ta yi gurin Dija, amma ke dai wallahi ba ki da hankali da tarbiyya. Ki dube ki fa, ƙaramar yarinya da ke, wai za ki tashi wai kin biyo saurayinki gidansu. Kallon juna suka yi, Sangame ya gyaɗa mata kai alamar su tafi waje kawai. Sangami, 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 in ka sake ka fita a gidan nan sai ranka ya ɓaci. Ya girgiza kai kawai ce, mom wallahi sai dai faki abin da zaki ki haƙuri kawai ma ya fi miye miki. Dan sai na fita. Ya kalli Dija, mu je ko? Nan fa suka fice suka bar mom baki a sake. Wai daga sai mm.
Uwar gulma ta yi cikin shege. A dakalin ƙofar gidansu suka yada zango, a nan suka zauna, kowa cikinsu ya fara feso ma ɗan uwanshi irin ƙaryarsa. Kin san wani abu kuwa? Cewar Sangami. Ya faɗi haka yana kallonta. A'a. Abin da kawai ta ce kenan. Farkon zuwa na Lagos, ina shiga garin na ji ana ta ewu ewu ole ole. Ai kuwa sai na runtuma a guje, wai ashe ɓarayi ne suke gudu. Ganin hakan ne yasa na yi ribas na biyo su. In taƙaita miki dai, da hannu ɗaya na je na kamo su. Shi yasa yanzu da zaran kin shiga Lagos, sunana kawai zaki ji ana ta kira. Haba dai, haba haba, amma ka yi ƙoƙari ba. To yaushe za ka kai ni Lagos ɗin nan ne wai? Ni ma na je na gani, na je a yi ta labari na, cewar Dija. Murmushi kawai yayi, ana ɗaura mana auren mu washe gari sai mu tafi abinmu. Babu mai takura mana ko? Wani ihun daɗi Dija ta yi. Da Allah Sangami, mu je mu samu mai gari kawai. Ka san dole zai bari a ɗaura mana auren mu ko? Amma fa kin kawo pot. Wayo Allah, me pot kuma? Wai point yake so ya ce. Ya mutsa fuska ta ce, me kuma wani pot? Ha ha ha, lallai kam baki san pot ba? Ana nufin shawara kenan. Oh, sai kuma suka kwashe da dariya. A taƙaice dai in taƙaice muku, a nan suka daɗe suna ta zuba wa junansu ƙarya kala-kala. Sannan Dije ta tashi ta tafi gida cike da farin ciki, gobe za su je su sanarwa mai gari ƙudirinsu. Tunda ta shigo gida ta wani haɗa wai ta a dole tana fushi da Goggo. Goggo da take ta faman wani irin yanayi tana dama furanta, murmushi ta ce, "Oh, zuciya ƙwan fitila, in ta yi fushi za ta fashe. Na ɗauka ba za ki dawo gidan ba ne." Dije dai bata ce mata uffan ba, ta shige abinta ta kwanta domin ta gaji dama. Washe gari kuwa tun da safe suka shirya, dama sun shirya haɗuwa ita da Sangaminta saboda zuwa wurin mai gari. Ko ta kan Goggo bata bi ba, balle kuma a ce za a tsaya maganan karyawa. To dama ta kwana da zuwa ne. Ko ta kan Goggo bata bi ba ma, balle a ce batun maganar karyawa. Da gudu ta fice daga gidan har tana haɗawa da tuntuɓe. A daidai kunan da za ta sha suka yi kicibis da Sangami. A daidai kunan da za ta sha suka yi kicibis da Sangami. Hamdala suka yi tare da yawa juna murna, suka ɗunguma sai gidan mai gari. Mika mata sandar raken da ke hannunsa ya ce, "Ungo, yanzun nan na ƙwato a hannun wani hege." Karɓa ta yi ta gaftara, daɗina da kai kenan nawa, akwai ƙwazo. Murmushi kawai shi ma ya, sannan suka ci sa'a suka samu mai gari. Sai shan gabansa kawai Sangami ya tare shi. Halum, wato hello, baba haufas. Kai kai kai, na san dai kun gane me yake nufi, haufa kenan. Tsayawa kawai yayi yana kallon su, irin rashin tarbiyyar yaran nan yana mamaki. In bai manta ba ma, kwanakin baya Dije ita ce ta kwaɗa masa dutse a kai. Bin su yayi da kallo, ganin sun tsaya ƙeƙam, babu gaisuwa balle girmamawa. Gun fa muka zo, Sangami ne ya katse mishi tunanin da yake. Kallon su yayi ɗaya bayan ɗaya, sannan ya ƙare musu kallo. Dije dai rake take ta sha tsabar rainin wayo. Da ƙyar ya saisaita kansa sannan ya ce, "Me yake tafe da ku ne da safen nan?" Sangami ne ya kalli Dija, ita ma ta kalle shi ta mai inkiya alamar ya yi magana mana. Gyaɗa kai kawai, "Aha, to old boy, old boy, ka gane ba wani abu ba ne. Mun zo ne domin mu sanar maka cewa aure muke so, idan ba haka ba yasin za a yi asarar rayuka a garin nan don duk sa." Mai gari sauri yayi ya katse shi tare da cewar, "A'a, a'a, a'a yaro, ai abin bai kai nan ba. Ku yi haƙuri ku je, insha Allahu nan da sati ɗaya za a ɗaura muku aure. Aure kuke so ba? In ce dai shi kenan ko?" Wani irin tsalle Dije ta yi da farin ciki, ko kai fa yanzu kai magana yaro. Tsalle Sangami ta kalli Sangami, yanzu ina za mu je? Mu je gidanku mana, cewar Sangami. Dariya suka yi tare da kwashewa suka juya, duk akan idon mai gari. Shi dai tun da yake bai taɓa ganin yara marasa kunya irin waɗannan ba. Ya fi minti 30 yana tsaye har ya ga tafiyansu, sannan ya shige cikin gida. Su kuwa su Sangami akan hanya suka rabu cike da farin ciki Akan nan da sati ɗaya za a ɗaura musu aure. A can gida kuwa, ta shige gida da murna da tsallenta, ta dubi agogo ta manta ma sun yi faɗa. Wayo Allah, ta dubi goggo, ta manta ma sun yi faɗa da goggo, ta ce, "Kai gogos, kin san meye kuwa? Wallahi inda ni da Sangami mun kusa aure, don ma baki sani ba in faɗa miki, daga wajen mai gari muke." Ta faɗi haka tana murmushi saboda tsabar ruɗu, ko uffan goggo ta kasa ce mata komai, ta kasa furta ko da kalma ɗaya, tashi kawai ta yi ta shige ɗaki. Bayan kwana 2 mai gari ya kira su goggo da momin Sangami da Malam Mamudu, mahaifin Dija, akan maganar su. Sannan ya musu faɗa akan su yi ma yaran nan aure tun ba a zo ana da na sani ba. Momin Sangami ta ce ita san bata amince ba, kuma muddin ya auri Dija to zai ga abin da zai faru da shi. Ta tashi fu ta fice abinta. Shi kuwa Sangami cewa ya babu ruwan shi, allamfur sai an bashi Dija, ko ma me za ta yi ta yi, ko me zai faru ya faru, ita ma haka ta ce. Wai wai wai, lallai da sauran rikici. Ganin abin da ya faru ne ya sa mai gari ya yanke shawara gobe zai ɗaura musu aure, idan ya so su je san su ƙarata. Kowa da kowa ya amince da haka, amma banda Malam Mamudu da mom ɗin Sangami. Hu hu hu, kai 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 kai. ‘Yan uwa, ku zo ku ga murna a wajen Sangami da Dija. Mahaifin Dija ma ran shi ya ɓaci sam, tsabar haushi shi ma tashi ya bar gurin. Sangami ko a jikinsa, saboda an ce masa idan ya auri Dija zai gani, to me zai gani? Ko ma me zai gani ya ganin mana, shi sha'anin gabansa kawai yake yi, ta yadda za a iya samu kuɗi idan aka ɗaura musu aure su tafi Lagos, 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 can abinsu su je su huta shi da amaryarsa. To alhamdulillah. A nan duka-duka na kawo ƙarshen wannan labari mai taken Dija da Sangami littafi na ɗaya. Ko kuma dai in ce a nan zan dakata. Don haka sai dai ku yi mini uzuri da haƙuri, mu haɗu a cikin littafin Dija da Sangami littafi na biyu kuma littafi na ƙarshe wadda tare suka zo. Dama na ce muku taƙaitaccen labari ne, sai dai kawai in ce ku nema ku sha labari kawai. Don haka babu abin da zan ce sai dai in ce ai haƙuri da kuka ga yadda ɗan labarin ya zo. Dama na ce muku taƙaitacce ne saboda faɗakarwa da tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To sannan kuma abin tambaya a nan, to laifin waye kenan? Rashin tarbiyyansu, rashin kunyansu, laifin iyaye ne ko kuma ya? To kuma dai laifin waye, amsar na nan a cikin littafi na biyun kuma na ƙarshe. Don haka babu abin da zan ce sai dai in ce mu je zuwa kawai, sai mun haɗu a littafi na gaban ɗin. A huta lafiya.